Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Nafisa Abdullahi a gurin dinar taya Sarki Ali Nuhu murnar muƙamin da aka bashi na shugaban tantance fina-finai na Najeriya gaba ɗaya. Kamar yadda yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken bayani akan abin da yake tsakaninsu da kuma abin da ya faru tsakaninsu. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa wani abu ya faru a wajen dinar tsakanin Adam A. Zango da kuma jaruma Nafisa Abdullahi. Har wasu a yanzu haka suna zargin cewa dama suna soyayya a ɓoye, kawai duniya ce bata san cewa suna soyayya ba, duba da irin abin da ya faru a tsakaninsu. Haka zalika kuma wani bidiyo yana ta yawo a kafofin sada zumunta wanda Adam A. Zango ya yi wa jaruma Nafisa Abdullahi a wajen ziyarar da suka kai wa Abdulhamad Mai Kwashewa, ma'ana kamfanin Abnur Entertainment. A yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su akan Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka a wajen dinar Ali Nuhu, wani abu ya faru tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma Nafisa Abdullahi, kamar yadda mutane da yawa suka yi ta maganganu. Wasu na ta maganganu marasa daɗi a kan jaruman, wasu ce suna soyayya a ɓoye dama tun asali, kawai dai ba su nuna wa duniya ba ne ba sai a gurin. Ganin yadda Adam A. Zango ya fito performing inda jaruma Nafisa Abdullahi ta yi mai bazata, sai dai kuma wasu da yawa ba su san me ya faru ba a gurin, domin kuwa bazatan da Nafisa Abdullahi ta yi mai ba bazata ba ne ba, domin kuwa tun lokacin da aka ce Adam A. Zango zai yi wasa, an bayyana cewa tare da jaruma Nafisa Abdullahi za su yi wasan. Hakan ne ya sa kuma jaruma Nafisa Abdullahi ba ta fito da wuri ba, ta tsaya shirye-shirye. Shi kuma Adam A. Zango ya ga cewa za ta ɓata mai lokaci, hakan ne ya sa ya je ya jawo Asma Wakili akan ta fito su yi performing ɗin. Ga cikakken bidiyon ka kalla, shi kuma yana juyowa sai ya ga cewa jaruma Nafisa Abdullahi ma ta fito a shi. Ga bidiyon ka kalla domin ka ga yadda bidiyon ya kasance. To mai sauraro, wannan shine cikakken abin da ya faru tsakanin jarumi Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa kishi ne ya sa jaruma Nafisa Abdullahi ta fito domin ta yarfa Asma Wakili. To ba haka ba ne ba, dama tare aka kira su su yi performing ɗin, sai kuma ita ta tsaya ɓata lokaci ba ta fito ba. Hakan ne ya sa Adam A. Zango ya je ya jawo Asma Wakili domin su yi wasan. Kamar yadda yanzu haka masoyan Adam A. Zango sun fito suna ta maganganu akan abin da ya faru. Kamar yadda yanzu haka sun ji daɗin yadda performing ɗin ya kasance tsakaninsa da jaruma Nafisa Abdullahi da kuma shiryawar da aka ga cewa sun yi a gurin. Kamar yadda wasu da yawa sun bayyana cewa ba sa magana a da, amma a yanzu sanadiyyar abin da ya faru sun fara magana. To mai sauraro, Ga wannan cikakken bidiyon na masoyan Adam A. Zango domin ka saurara ka ji abubuwan da suke bayyanawa a dangane da lamarin.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina masoyan Adamu A. Zango, fans ɗinsa, abokanan mu kenan gabaki ɗaya. Dan mu duk wanda yake son Adam A. Zango fans ɗinmu ne, abokinmu ne, kuma gaskiya muna girmama shi sosai. Muna girmama shi sosai gaskiya. Yawwa. Har yanzu ni ina cikin shauƙin abin da ya faru a wannan dinner ta Sarki Ali Nuhu gaskiya. Babban abin da ya fi birge ni a nan, na riga na faɗe shi, bai fi wallahi Adam A. Zango ba. Time ɗin da aka ba Adam A. Zango ya zo ya yi performing da shi da Nafisa Abdullahi. Wannan abun shi kaɗai ne idan kai kana bibiyan social media za ka ga wannan abun ne kawai yake da trending. Tun shekaran jiya da aka yi abun nan, yau da kusan kwana 3 kenan ko 4 da aka yi abun nan, amma har yanzu idan kana bibiyan social media za ka ga wannan time ɗin da aka ba su shi kaɗai ne yake ta trending kawo iya yanzu. Wallahi mu ba abin da za mu ce fans ɗin Adam A. Zango sai dai mu ce muna godiya, mun gode sosai. Saboda ni ban taɓa ganin celebrity mai karamci ba a dainan arewa ga baki ɗaya kamar Adam A. Zango. Mutum ne wanda bai da girman kai, mutum ne wanda yana closing da mutane sosai, mutum ne wanda yau yau idan kana buƙatan ganin shi, in Allah ya taimake ka wallahi zaka gan shi. Baya da ɗaukan kai, baya da girman kai, mutum ne kuma wanda ya san rayuwa. Kai mu fa duk wanda muka ga ya fito a social media yana zagin Adam A. Zango, mun san kawai mahaukaci ne, kawai ɗan hasada ne. Na ɗaya, idan ka ce baka yin Adam A. Zango, to kila baka wanka. Abu na ɗaya kenan. Idan ka ce kuma baka yin Adam A. Zango, to kai ba ɗan zamani bane, ɗan gargajiya ne kai. Kai Adam A. Zango fa shi ya ci zamaninsa tun da kuma ya zo har yanzu yana cin na wasu. Kai ka taɓa ganin celebrity da ya taso tun a da? Ni na san na fara bibiyar Adam A. Zango tun ina primary school, tun ina primary. To har yanzu kuma har yanzu ni ban ga wani star da aka taso ba ya bige shi duk kaf arewa. To kai wannan ɗaya ba abun alfahari ba ne? To dama rayuwar duniya wani zai so ka, wani ba zai so ka ba. Eh, amma mun san cewa dama soyayya ita dama fanni fanni ce. Mu muna yin shi kuma muna yin masu yin shi. Saboda mun san ci kaf a arewa wallahi ba mu da celebrity ɓangaren waƙa ko kuma ɓangaren wanka sama da Adam A. Zango har gobe wallahi muna sara maka wallahi sosai. Muna sara ma. Allah. Ina jin daɗin na ga an tashi wani abu, na ga Adam A. Zango a gurin, na ga Ali Nuhu a gurin. Saboda girma girma ne, har gobe ka sani girma girma ne. Wallahi a wannan dinner da aka yi da ta Ali Nuhu, ba da a ce ba Adam A. Zango a gurin, to gaskiya ni kila wallahi in kai bara ma zan ce komai ba wallahi. Ba zan ce komai ba. Amma babban farin ciki na na ga an tashi wani abu na Sarki Ali Nuhu. Saboda irin yanda muka san Adam A. Zango da Ali Nuhu suna closing before. Mutane suna ƙoƙarin su shiga tsakaninsu su wargaza zamansu, duk da zamansu yana da amfani. Sai gashi Allah ya sa an zo an yi wannan abin alfahari ne a ga Adam A. Zango a gurin kuma a ga ya.